Ina so in tabbatar maka ba za ka rasa a yanzu da za ka bincika waɗanda suke sha'awar matar tasa ba.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin.
Assalamu alaikum, barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. A yau ma ga mu da babban bako na musamman. Na san mutane da sun san wannan fuskar. Za ka gabatar mana da kanka, bismillah.
Alhamdulillah, sunana Junaidu Aminu Kilishi, wanda aka fi sani da Ɗan Sarki Kilishi.
Ɗan Sarki Kilishi. Shi wannan kilishin sarauta ce ko kuma dai ni na san kilishi nama ne wanda ake bankare shi ake.
Ito mutane suna yawan tambaya menene ma'anar wannan sunan. More especially da yake mutane sun fi zama very familiar da nama kilishi da ake yi. Amma waɗanda suka fito daga gidan sarauta ko waɗanda suke rayuwa a cikin gari ko waɗanda suke da alaƙa da gidajen sarauta, wannan ba wani baƙon abu bane ba a wajensu. Idan ka ji a gidan sarauta an ce kilishi, kamar first born kenan. First born shine shimfiɗar gidan. To saboda haka idan an ce kilishi, ana nufin ɗan fari kenan. Yes, a gida na mulki.
Ni ma ɗan fari ne.
Ya, to kaga ai kai wane iri ne amma?
Ɗan farin dai zai fito daga dai ɓangaren nan. So Malam Kilishi, za mu ɗan fara tambayoyi.
Na'am.
Tambaya ta farko, ka san tambayoyin da aka fi muku ko in ce ake yawan yi muku a comment section.
Na'am.
Me dangantakar ka tsakaninka da ɗan baban Gawuna?
Na Gawuna.
Na Gawuna, eh.
Na Gawuna masu gwamnati.
Eh, in za a ɗan yi bidiyon nan a ɗan sakace sa sakace a tsinken sakace a ce to kana ji Junaidu.
Wato alaƙa ta da ɗan baba alaƙa ce mai matuƙar girma ni a wajena. Kuma duk yadda girmanta yake a wajena, haka ina mai tabbatar maka girmanta yake a wajensa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abu ne wanda duniya ma za ta iya ba da wannan labarin.
Abokin cin mushe ne.
Yawwa.
Abin da haka abin ne.
Da na cin mushen ma dai da alherin dai duka dai shi ne. Kuma duk waɗanda ko ba sa kusa da mu sun san akwai kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakanina da shi.
Gaskiya ne.
Saboda tsakanina ɗan baba bacci ne kaɗai wani lokacin ke raba mu. Sai kuma uzurruka na ɗan adam na rayuwa wanda kai nan ya nan, wannan kuma kowa da irin abubuwan da yake yi da suke keeping ɗinsa busy.
Gaskiya ne.
So amma dai ko ba a faɗa ba, mutane sun san akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da shi.
So tambaya ta ta gaba. Kuna yawan bidiyo da ɗan baba, bari mu dawo maganar akan wasu 'yan bidiyoyinku da suka wakana kwanakin baya. Kun yi bidiyo akan Salim Goje, sannan kuka yi bidiyo akan Shafawali, sannan kuma kuka yi bidiyo akan wannan birthday ɗin da
Da Ibrahim yau 'ya'yansa.
Yau ya wannan. So kamar duk sanda kuka zo kuka yi wa mutane bidiyo, kamar kuna yin abun nan comment section suka fi faɗa. Kaga ka ci kuna cewa wannan Salim Goje an mutane sun gama tsotsar shi, sun bar da sun yadda shi, sannan kuma da kuma Shafawali kuka ce muna mai baki shawara ki ba a hankali. So me yake janyowa kuke yin wa'annan bidiyon?
Wato ka san yana daga cikin tsari na ɗan adam, a duk lokacin da ya fara samun kuɗi ko ya ji cewa wuyansa ya isa yanka, sai ya fara neman mulki, sai ya fara neman iko. Za ga da yawa daga cikin 'yan siyasa da suka kai, sai ga suna neman sarautu na gargajiya, saboda shi sarauta ta gargajiya yana ci gaba da tabbatar maka da iko da izza ta mulki da sauransu.
Ana gyara.
To saboda haka daga lokacin da mai kuɗi yake jin cewa ya kai, babban abin da yake nema shine iko. To lokacin da Salim Goje ya taso, wannan ba ƙaramin abin sha'awa bane ba, ba ƙaramin abin burgewa bane ba.
Wanda kuma ina so in tabbatar maka ya zama abun koyi ga matasan da suke da hankali. Domin a duk lokacin da aka samu matashi mai hankali ya kalli wani matashi ɗan uwansa ya taso, rayuwarsa ta yi kyau, ya samu gobe mai kyau da sauransu, shi ma yana muradin shi ma haka ta kasance da shi.
Gaskiya ne.
To, abin da ya sa muka jawo hankalin Salim Goje, saboda fadawa da ya cikin siyasa. Babban misalin da zan baka yau, wanda yake takarar sanata a Najeriya, more especially northern part, akalla yana buƙatar ya ajiye kuɗi sama da 2 billion naira. Kuma 2 billion naira nan kamar caca ne ba. Wani na gaya ma approximately ne, zai iya zama beyond, amma dai akalla kana buƙatar ka aje wannan kuɗin.
Kafin ka
Saboda ko iya kuɗin yin banner, wanda za a dinga fita campaign, wanda za a sai motocin campaign din, wanda za a ɗaukar 'yan riguna, huluna and all of that, abubuwa ne that needs a lot, a lot of money. To, saboda haka sai ka ga Salim Goje abin alfahari ne a matsayinsa na matashi ya fito ya siyasa. Wannan ba laifi ba ne ba, amma siyasar mu irin ta yanzu wadda za ka fito sai da kuɗi din, to abin da yake amfani da shi ke juyawa yana kasuwancinsa, sai ga an zo an karar da shi wani abu kuma ba a samu abin da ake da bukata ba.
To, shawara matasa.
So ina kuma yadda ya fito da ƙarfi yake neman kujerar gwamna, sai naga abin ya ɗan yi bambara kwai.
Ya yi wuri.
Eh, saboda ka san we all know what it takes.
Sai a ce ya Sai a ce a dan
Duk mun san me ake bukata kafin kuma a cikin ƙasa irin Najeriya, a shekarunsa, ka gane, da kuma irin yadda ya taso din da abu, wallahi sai a lalata shi, ba wani abu bane ba. So mu mun san Najeriya da muke ciki, wannan ba wani abin da sai ka bubbude ba, kowa ya san menene Najeriya.
To, tambaya ta gaba. Yaushe Kilishi ya fara siyasa, kuma me yasa, me ya baka sha'awa kuka shiga ka shiga harkar siyasa? Kuma dama bayan siyasa kana yin wani business daban? Tambaya guda biyu.
Yawa, na farko bari in fara maka da business din. Tun ina jami'a, tun ina Sokoto, ina yin sana'ar fata, saboda a wani lokacin abin da ya ji hankali na shiga skin trade, saboda abokanai na a lokacin da nake community din da nake ciki a time din, a kusan duk sana'ar su kenan.
Ta fata.
Harkar fata suke. To, a wannan lokacin na buƙaci su sanar da ni kamar nawa nake buƙata kafin na yi jari na fata, wanda a Sakkwatan ake siya, sannan sai a taho da ita nan Kano.
Jari, eh.
Wanda suke Kano duk sun san kamfanonuwan fata da suke nan. So a wannan lokacin na kira mahaifina, na gaya mai ina buƙatar naira miliyan 1, kuma a lokacin ita ya bani kamar yadda na roƙa ko kamar yadda na tambaya, kuma na shiga harkar fata da wannan kuɗin da ya bani. Amma ka san business, kana farawa, musamman wanda baka da ilimi a cikinsa, kana yi kuɗi suna karyewa yau gobe, yau gobe, har ma dai abin ya zo ya hanni ma na saba da, na san yadda za a je a siyo fata, na san nawa za a siye ta, na san yadda za a siya grade A, grade B, duka wannan duk na fahimci wannan a kasuwar fata.
Akan shi, eh.
Kuma muka ci gaba da dora, alhamdulillahi, har na zo na gama makaranta, kuma still ban bari ba. Ina ga ban dawo Kano ba sai around 2015 16. So kuma duk da dawowa ta Kano ma, nakan koma dan na je na sai fata din na sake dawowa.
Can ta ɗan
Haka sai zama na ya fi Sun mafi fatar, sun fi min fata.
Yawa.
Saboda haka sai zama na ya fi yawa a Sokoto fiye da Kano. Na lokacin na zo Kano ni kasar nake, saboda na ɗauka cewa Kano waje zan zo in kwana 2 kawai in koma. Ina zuwa Kano wani lokacin da za mu taso karfe 3 na dare daga can a motar fata. In aka jera fata aka yi lodi, kanta muke hawa mu kwanta. Kowa zai nemi rigar sanyinsa. Wani lokacin da buhu za ka lirrufa ko da kwali haka za mu zo, ko da za mu zo duk jikinka ya yi wari, kana ɗoyi ma, nobody wants to come close to you. To da irin wannan mun yi wannan, za mu zo karfe maybe 8 ko 10 na safe, mu sai da fatar mu a yinin, ko mu sake juya Sokoto. Wani lokacin zan zo Kano ko gidanmu ban san na zo ba. To, na zo na yi abin da zan yi, ni na koma.
Iyalinka a can Sokoto suka Lokacin kana
Lokacin ban da aure. Ya so lokacin ina student. So kuma cikin ikonsa Allah, ka san kullum kana sake abu kana, na zo na shiga harkar gold.
Gold.
Wanda yanzu haka kusan shi na fi ba muhimmanci. Nakan siya na bashi, in ya ɗan ƙara kuɗi shi ma na abu.
Ka siya.
So duk irin wannan, so shi yawa, ni gaskiya shine abin da na fi ba ƙarfi.
Su da irin business ɗin Harkar har yanzu Kana harkar fata?
Har yanzu ina yi.
Ko yanzu aka yanka rago?
Har yanzu ɗin nan, har yanzu ɗin nan ina harkar fata, ƙwarai da gaske.
Aka kawo zaka siya. To zaka biya kuɗin advert. So sai kuma ya aka yi ka shiga siyasa?
Ita kuma siyasa, wato tun ina Sokoto, wanda watakila da na ci gaba da zama a Sokoto, to da muna cikin 'yan siyasa na jihar Sokoto, saboda tun a can na fara ta, wanda kusan zan iya cewa tun a makaranta, ka san akwai irin kungiyoyi na makaranta da waye da sauransu, yes.
President.
So mun fara da irin wannan. To kuma alhamdulillah, community ɗin da nake still suna da ra'ayi na siyasa su ma, wanda a lokacin mun fara gwagwarmayar siyasa da su, dan kungiyoyi da yawa a Sokoto a time din mun zazzauna da su, ana tattauna yadda za a samu makoma. Kuma da yake tunda a can na yi kusan shekaru na wayo da na yi a Sokoto ne, so da abokanai na.
Shekara nawa a Sokoto?
Na yi kamar shekara 10 a Sokoto. Ko ina ga tun 2000, ina ga 2007 8 na tafi Sokoto.
Ka fara university?
Na fara jami'a wuraren 2009. To saboda haka abokanai na kusan a cikin talakawa na taso a can din, waɗanda za mu zauna tun da safe, ba inda za a je, muna zaman majalisa ko bakin titi, a nan muke kai dare. Saboda I could vividly remember akwai wani bawan Allah da safe in ya zo zai wuce, zai gan mu a zaune, dan tun asuba mu muke fitowa, so ba mu da wani abu da muke haka. In ya dawo da yamma, ya dawo daga aiki, zai gan mu. In ya shiga zai ɗauko 'ya'yansa za su tafi, zai kai su islamiyya, zai sa ganin mu. Da magariba sun da zai gan mu. Wata ya ce, "Ku wannan kamata yanzu a tattara ku a kama ku, sai ka ce criminals, ba abin ku, ba wani abu da kuke yi." To Allah, ba abin da muke yi. To wannan irin tunanin ne sai mu zauna, to me ya kamata mu? Mun nemi aiki a time din, mu tafi, mu ne mun kai takardu Sokoto Cement, mun kai wajen ana ɗaukar civil defense can, aiki bai samu ba. To me za mu yi? Sai muka fara tunanin ya za mu shiga siyasa tun a time. To yadda na fara siyasa ta kenan, a nan na samu ra'ayin shiga siyasa. Kuma cikin ikonsa Allah, bayan ina Kano, mutanen da nake mu'amala suka fara jan ra'ayina, saboda time din ina yin rubuce-rubuce. A bayan rubuce-rubuce da ke, ba rubuce-rubuce ba da suke goya wa 'yan siyasa baya, rubuce-rubuce ne da suke kalubalantar 'yan siyasa akan abubuwan da ake na daidai ko na akasin haka. To wannan shine abin da mai da hankali a kai, criticism, wato ina kalubalantar su fiye da yadda baka tsammani.
Na gani.
So kuma da aka zo aka ja ra'ayin nawa, na ga cewa yes, sai idan na shiga class din, sannan idan ma ina da ambition na taimakawa mutane, sannan zan iya taimakawa.
Na gani.
But while I'm away, in bana cikin team din, ba abin da zan iya yi.
Na gani.
To kuma alhamdulillah, da muka zo muka shiga siyasar, sai na ƙara gane fa'idar ka shiga din, saboda idan baka ciki ba abin da zaka yi, amma idan ka shigan, to shi zaka iya kwakuso wani abin wanda zaka iya taimaka ka taimaka. Kuma alhamdulillah, daga shigar tamu zuwa yanzu mun yi abubuwa da yawa na taimakawa jama'a, abubuwa da yawa sun faru, kuma rayuwarmu ta canza, alhamdulillah. Mun kuma samu sanayya da mu'amala da alaƙoƙi da manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya, ba wai a iya jihar Kano ba, wanda wannan ya taimaka mana wajen supporting ɗin waɗanda suke na ƙasa da mu ne.
Gaskiya ne. So tambaya na gaba, yanzu kana da sha'awar, kamar dai kana cikin siyasa dama kamar yadda kake, kana da sha'awar kai takara ta siyasa?
Gaskiya takara ba ta daga cikin abin da nake girmamawa.
Ka fi so ka zama ɗan gwagwarmayar siyasa?
Kuma ita ma gwagwarmayar ba ta daga cikin abin da nake girmamawa.
To me kake girmama?
Babban abin da nake da buƙata shine wato ya zamana cewa kana cikin wani gurbi wanda za ka iya share wa mutane hawayensu.
Bangare, eh.
Ka san shi taimakawa jama'a baka buƙatar sai ka yi takara sannan za ka iya taimakawa mutane. Because by the time ka shiga takara, duk kirkinka, duk yadda al'umma suka aminta da kai, ina so in tabbatar maka, idan kana da yadda da aminci na al'umma 100%, by the time ka shiga siyasa, ka shiga takara, ina so in tabbatar maka sama da kaso 60 na waɗanda suka amince da kai, suka yadda da kai, suka baka aminci, za ka rasa su a wannan lokacin, because abin da kake tunanin cewa za ka yi ba za ka iya yi ba in ka shiga.
Gaskiya ne.
Shi yasa za ga da yawa 'yan siyasa idan sun zo suna campaign, Za ga suna magana, za mu muku kaza, za a yi kaza. That was because bai shiga cikin ɗakin bane bai ga me a ɗakin. Lokacin da yake wajen ɗakin, tunani yake kawai idan an shiga yi ake yi kawai. Sai ya shiga, idan reps kake nema, sai ka shiga reps ɗin, sai ya gane ashe reps ɗin ma kusan 'yan maula suke zama, because za su dinga yawon office office. Ka je ga Abba Bichi, saboda zaman sa chairman na committee appropriation, ka je ka ga yadda 'yan majalisun tarayya suka zama kamar wato 'yan barandansa. Kowa yana ofis ɗinsa, an bi shi gida can, an tafi neman ya za a yi a kawo wani abu ma.
A bada.
In dan ta albashinsu ne, in dan ta constituency project da ake bayarwa ne, duk ba za su zama sun yi haske a idan al'umma ba. Ba abin da za su iya wa mutane. Ka je ka bincika a majalisa, duk ɗan majalisar da ka sani yawon bara yake fita office office. Ya za a samu sola a kawo mutane? Ya za a samu kaza a kawo mutane? Ya za a samu kaza a kawo mutane? Wanda bai iya wannan bin office office din ba, shi kuma za a ga shine za a ga ana honorable dumama kujera, honorable duma, because baya iya samun komai, bai san ya zai samu koman ba. Sai ga yana da bambanci da waɗanda suka daɗe a zauren majalisa da waɗanda kuma zuwansu na farko kenan, saboda su waɗanda suka daɗe sun san lungu da saƙo, sun san kusufa kusufa da za a fita a nemo wani abu. Shi ko wanda ya shiga yau koyo yake yi. Sai ga honorable ya shekara 4 bai wa al'umma komai ba, dan bai san ya zai yi musu wani abun bane ba. Kuma wani abun ba kawo shi ake teburinsa ba a ce gashi.
Gaskiya ne. Kwanakin baya akwai wani ɗan abun al'amari da ya taɓa afkuwa tare da ku, da kai da abokinka Amiya ɗan baban Gawuna, wanda aka yi ram da ku, hukuma ta aka cika hannu da ku, aka damƙe ku.
aka cika hannu da
Sai da dai kun fito kun yi bayani a kan ga dalilin da yasa aka kama ku, kun ɗan yi kalam ake sa kuka yi, kun ɗan tsallake wani layi.
Eh, gaskiya.
Kuma daga baya kuma dai aka daidaituwa, aka zo aka ce an dai sulhunta, kuma kun fito kun nuna kun yarda da laifin da kuka aikata. So a wannan ɗaya daga cikin akwai waɗanda suke cewa dalilin da yasa kuka yi wa wannan, kuka yi masa wannan maganganun, wai kaman akwai alkawari da ya muku bai cika ba. To wannan magana haka ce ko ba haka?
Na farko, wato idan ka kalli Kilishi, ka kalli ɗan baba, ka san ya fi ƙarfin rigar sawa, ka san babu yunwa a jikinsa, ka san ya fi ƙarfin motar da zai hau, ya fi ƙarfin gidan da zai zauna. Nawa ne 'yan siyasa suke bayarwa? Duk abin da suke bayarwa, Kilishi da ɗan baba suna ba da wannan abu. Duk abin da suke yin sadakarsa a matsayin ko wani abu da ake ce ma dividend of democracy, wato roman demokradiyya, irin wannan ɗan kyautar da ake 50,000, 100,000, duk mun kai muna iya yin irin wannan. To saboda haka idan dan wani alkawari ne, shekarun da muka yi a cikin wannan gwagwarmayar an yi mana alkawarka da yawa an saba, an yi alkawarka da yawa ba su cika ba. To da mu mutane ne irin waɗanda idan aka yi wa alkawari aka saba mu suna fitowa su yi magantu, to da mun magantu akan abubuwa da dama. Ai muna da iyayen gida a siyasa waɗanda waɗannan iyayen gidan suna saba mana, suna mana ba daidai ba. Muna da waɗanda muke kallo a siyasa da suke da mutunci da kima da daraja a idanuwanmu, waɗanda abubuwa da yawa suna giftawa a tsakaninmu da su, waɗanda wasu abubuwan na fushi ne, na ɓacin rai, amma ka fitowa kai. To saboda haka mu babu wani alkawari tsakaninmu da shi, babu wani alkawari da ya taɓa yi mana, sai dai an samu kuma haka siyasa take. Zo mu zauna ne kamar aure, zo mu saba. A lokacin da kuke tare dole za a iya samun saɓani, balantana kuma tsakanin mai nema da kuma waɗanda suke 'yan midiya ne, za ka iya samun irin wannan saɓanin ya faru. Wannan ba wani abu ne ba a siyasa. Kuma shi kansa kamun idan ka ɗauka har shugabannin ƙasa waɗanda suka zama an kakkama su. So mu a wajenmu dan an kama ka a siyasa, wannan ado ne, wannan kwalliya ne, wannan fashion ne a siyasa. Amma ba taɓa kama ka a siyasa ba, ai har yanzu da sauranka, ina mai A da sauransa.
Ce wanda ba a kama ba su shirya.
Kamar ai dan siyasar da ba a taɓa zuwa Abuja convention da shi bane ba. Ka san wannan ita ce hajji da umarar dan siyasa.
Siyasa.
Eh, a siyasance.
A siyasance.
To saboda haka in baka je convention a Abuja ba, wannan ai da sauranka har yanzu baka je ka ga abin da ake yi ba.
To tambaya na gaba.
Na.
Ya makomar Takarar abokin ku Aminu Warkale ke, mun ga Warkale ya fito takara a Gwale.
Masha Allah. Masha Allah.
So ya Makomata, ya kuke ji?
To, wannan abu ne mai kyau kamar yadda na faɗa. Inclusion na matasa su fito a dama da su idan suna ganin cewa sun kai a dama da su ɗin. Wannan ba laifi ba ne ba. Saboda dokar ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa dama ya fito ya takarar idan shekarunsa sun kai, idan iliminsa ya kai, da kuma ina da yaƙinin cewa shi da yake neman takarar ya kai waɗannan duka matakan da ake magana.
Tsohon soja ne ma.
So wannan duk abu ne mai kyau, kuma ko shakka babu ni Kilishi ina masa fatan alheri ƙwarai da gaske, kuma ina fatan manufofinsa su zama kyawawa, kuma muna fatan abin da yake faɗa a bakinsa ya zama na cewa shine a zuciyarsa, kar ya zama sauran 'yan siyasa da wanda duk kalamai irin waɗannan mun saba jin su, sai ga na yaudara ne da wani abu makamancin su haka. Muna masa fatan alheri ƙwarai da gaske, muna fatan ya zama mai tsayawa akan kalamansa da kuma abin da yake displaying wa mutane cewa shine kaza ɗin nan, kai yaudare su.
Ina wuni?
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage, kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi. To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma, surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba. Sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Kwatsam sai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shiga jam'iyyar APC. Na ga kun fito kun magantu, kuma wasu kuma kun fito kun yi suka. Magantuwa na farko, kun yi masa fatan alkhairi ya shigo jam'iyyar APC wacce kuke ciki. Sannan kuma suka ta farko da kuka fara shine cewa daga shigowar shi an samu wasu irin kamar rigingimu ta siyasa, duba da wayanda ya zo da su. Sannan kuma akwai ziyarar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kai kasuwa, wurin da ya kuga taron jama'a kuke cewa Abba, irin dai wa'annan abubuwan. So ya irin ya kuka ji da zuwansa jam'iyyar APC? Sannan kuma me yasa kuka faɗi wannan magana cewa an, me ake ce a siyasance, an ce wai an sare maciji amma
An sare kan maciji.
Eh, kan maciji.
Na farko, kamar kowane lokaci, ita jam'iyya a koda yaushe karuwa take buƙata, ba raguwa ba. Shigowar gwamna sukutum na jiha irin jihar Kano ba ƙaramin al'amari ba ne ba, al'amari ne mai matuƙar girma. Saboda haka mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC muna maraba da shigowar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka. Kuma daga cikin suka da muke wa mai girma gwamna, saboda irin riƙon sakainar kashi da aka yi wa al'ummar jihar Kano da ita kanta gwamnatin, ake yin ta kamar ba a iya gwamnatin ba tun daga shigowarsa har zuwa lokacin da ya shigo jam'iyyar APC, wanda muna ta ganin abubuwa ba daidai ba, wanda ku 'yan Kano ne duka kun san abubuwan da suka dinga faruwa na rashin jin daɗi. Duka waɗanda suke jihar Kano sun san irin abubuwan da suka dinga faruwa da 'yan kasuwa, da yadda aka dinga ɓarnar kuɗin gwamnati, zarge-zarge na ɗibar kuɗaɗen al'umma da sauransu. So wannan duka muna ganin cewa akwai inda aka samu lam'a, wanda shi da kansa mai girma gwamna ya faɗa a lokacin da ake karɓarsa a Coronation Hall, yake cewa ba zai su shiga ɗaki mai duhu kowa makaho ba.
Wannan idan ka ɗauki wannan kalmar ta makanta, zaka fassara ta da dama, saboda suna da jagoranci. Zaka iya cewa jagorancin watakila ya rinjaye shi, wanda aka dinga yin abubuwa ba daidai ba. Wanda shigowarsa jam'iyyar APC, muna da yaƙinin cewa jam'iyya ce wadda za ta ba shi cikakken iko da 'yanci a matsayinsa na gwamna, ya yi abin da yake na daidai da yake ganin daidai ne, ya kuma ratse wa abin da yake na kuskure inda yake ganin kuskure ne. Saboda haka abin da al'ummar jihar Kano suke fata da mu duka shine mu ga canji da sauyi na daga abin da muka gani a baya. So idan ya yi wannan, tabbas ya yi abin da ya kamata, kuma zai sami yardar mu da amincin mu, kuma za mu taimaka masa a duk inda ya buƙaci mu taimaka masa ɗin. Amma wani abu akasin haka, ko shakka babu ba za a zalunci al'ummar jihar Kano da mu ba, ba kuma za a tauye musu kowane irin haƙƙi a idanuwan muna gani mai shiru ba, wanda muna fatan da izinin Allah shi zai tsaya abin da ya kamata ɗin.
To sai magana akan mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To.
Madugu.
Madugun Kwankwasiya. So wannan idan ka kalla abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, wato abin da muke so 'yan Kwankwasiya su gane shine ba ma kiyayya da Rabi'u Kwankwaso, saboda mu babu abin da ya tare mana. Amma a duk lokacin da gaskiya ta kama a faɗa akan koma wane ne, za a faɗa.
A faɗe ta.
Za ga cikin 'yan kwanakin nan mun babba shi kariya a wasu abubuwa da yawa da suka taso. To wannan iya gaskiyar da za mu faɗa a kansa. To irin wannan gaskiyar ce muke faɗa ma a baya ba sa fahimtar ta, saboda zamanta gaskiya mara daɗi mai ɗaci, suke fitowa su zage mu, su ci mana mutunci. Amma da suna fahimtar gaskiyar kamar yadda muka faɗi wannan suka fahimci ta, suke yaba mana, har ma suke sharing a groups ɗinsu na Kwankwasiya da sauransu. To da suna fahimtar waccan ɗin ma da idan basira da suka fahimci wannan, za su gane a bayan ma ba wai kiyayya ake masa ba.
Yanzu dai kuna zawarcin sa kenan?
A ba ma zawarcin sa mu. Su waye mu da za mu zawarce? Shugaban ƙasa ma bai buƙace shi ba, ballantana mu na da muke kuma member.
Ai na ga Raɗe raɗin ana cewa kamar shi mai girma shugaban ƙasa ya ce idan Abba zai zo Kwankwasiya ya zo tare.
Eh to ai ca aka yi an ce. Waye ya ce? A ina aka ce? Yaya aka ce?
Shi ma a lokacin da gwamna ya koma APC ba ka ga wata takarda ita ma dai zance.
A shi ai in ka ɗauki maganar mai girma gwamna, mun ji wannan labarin tun kafin shigowarsa daga wajen mutanen da ya kamata a ce mun ji wannan maganar.
To yanzu babu
Shi yasa muka yadda kuma da sahihancin zancen a lokacin, kuma gashi ya tabbata.
kuma kaga Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso APC?
A ba zai ma shigo ba ai. Rabiu Kwankwason da na sani ba zai shigo APC ba.
Me yasa?
Saboda ya riga ya faɗa cewa a zancensa na baya cewa duk wanda gani a APC to tuburan ɗin, ba fa mahaukaci ba, tuburan ɗin mahaukaci ne. To haka ne yana tabbatar muka cewa ba zai yadda ya zama mahaukaci ba.
To Aminu Kilishi, akwai magana ɗaya da ya kamata ma tambaya a kanta. Akwai last video da kuka yi kaman jiya ne akan G-Fresh Alamin Kano State
Wannan ɗan iska yaron kenan.
Duk yanayin da kuka so kuka ce a wani abin da G-Fresh ya ce ya mayar da matarsa. Sai kuka fito kuka yi bidiyo kuka ce wannan zina promas ce, kamar zina ce aka yi mata kwaskwarima.
Kwaskwarima.
Me yasa kuka faɗa haka?
Dalilin haka, wato ka san shi aure, mu a matsayinmu na musulmi, ba arna ba, ba pagans marasa addini ba, wato yana da girma da daraja da mutunci da kima a wajenmu a addini da al'ada. Kuma sanin kanmu ne, duk mutumin da baya kishin iyalinsa, wannan wuta ce makomarsa ma. Saboda haka irin yadda yake fito da matarsa ta tsuke jikinta, tana karairaye jiki, yana displaying ma duniya, wannan ina tabbatar maka ba aure bane ba. Baya kishin matar, ko kuma daman dai ba aure bane ba. Dole sai ka samu ɗaya a ciki.
To kamar ya ba aure bane?
Wannan Kuma bari in gaya maka, a cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana la taqrabu zina. Wannan yana kusantar da zina ne wa al'umma, saboda daga lokacin da ya ɗauko matan nan ya saka ta nan, duwawun yayi can, wannan yayi can, nan ta bankaro can ta bankara, shi kuma ya runguma nan, sai wani sha'awarsa sai ta motsa kuma kaga ya kusantar da zina. Wanda matarsa ce, shi ya kamata ya killace kayansa. Kuma ina so in tabbatar maka ba za ka rasa a yanzu da za ka bincika waɗanda suke sha'awar matar tasa ba. Ai J Town ya taɓa faɗa da wani can da yake ta wani Anam da Amar ne. J Town ya fito ya ce shi sha'awar matar duwawunta yake sha'awa, so yake taɓa. To kaga duk shi ma jifa duk ba za ka rasa irin waɗannan da suke sha'awar matar tasa ba.
Saboda haka da ya killace ta, ina da aure, kana da aure, ni da kai na yi imani da Allah ba za mu iya yin abin da yake yi ba, ba za mu iya fito da matan mu ba.
Ka san shi wai American guy ne.
To ai ba America ne, dan iskan Kano ne. Babu ta yadda ya zama ba America, dan iskan Kano ne. Ya ma iya turanci ne? Ai bai ma iya ko turanci ne, ƙarya ne, bai iya. Ka ce wa G Fresh ya zauna ya maka interview yanda yadda muke interview nan, ko ta turanci da shi ta minti 1, wala ba zai iya ba, ƙarya ce.
To yanzu auren da yake, kaga ya ce ya da matarsa, ko mun ji raɗe raɗe a comment section suna cewa ai saki uku ya mata, wai ya ce wai ya goge ɗaya.
To ai wato ka san shi jahilci wato ya fi hauka ciwo. G Fresh, ka yi wa matarka saki, ka ce wai ka goge shi ta inda ka tura shi. To aka ka san wannan ya fi tinkiya hauka ma. Ai da shi da dabba ba su da wata maraba.
Gani ba wai.
A'a, shi fa ya ce na tura miki saki, na ce amma kuma na goge ɗaya. Sai fa da aka zauna fa ana magana kayya aka yi, ya ce ai ya goge ɗaya. Ta fa ga sakin, ta ga komai, amma ya ce wai ya yi deleting ɗin guda ɗaya ta WhatsApp.
One by one ya tura ne?
An ce yayi na farko, sannan ya ce kuma sauran na tura miki ta WhatsApp, amma ya da ya goge ɗaya. Kaga sauran biyu ya tura kenan, sai ya goge ɗaya, saura ɗaya kenan yanzu a maganarsa.
Eh to.
Saboda haka yayi kai da ka saba ganin an yi wannan wautar. Mu dai tun iyaye da kakanni musulmi ne mu, mun yi karatu littafai na addini, mun zauna a gaban malamai, mun ji tafsiri a rediyo, mun ji a ina ne, babu wani taɓa gama ana deleting ɗin saki. Sakin nan jawo ko da wasa ka ayyana
shi. Wai in kai guda uku in aka zauna.
To ai shi daban-daban yayi, ka gani yayi na ɗaya farko. Bayan da rigima ta yi rugun tsimi, aka zo ana ba shi haƙuri, ya ce kai na ma sake sakinta, na tura mata shi ta wasa. Yarinya ta yi kuka, suka fito suna ta bala'i a social media. Da aka zo aka ya ce ya goge ɗaya.
To yanzu wani shawara zaka ba G Fresh da shi da?
A ya ci gaba da zaman sa dan iska. Iyayensa tunda ba su iya bashi tarbiya ba, mu su waye da za mu bashi tarbiya?
Wai shawara ai.
A ai G Fresh baya mutumin da kake gaya masa Allah yana ƙaryata ayoyin Allah. Bari in gaya maka, wallahi wannan a gabana aka yi. Da ni da ɗan baba da G Fresh da J Town sun ɗauke ni a nan Kano za mu tafi Abuja. Wallahi muka tsaya, wani bawan Allah a karamakallahu yana tilawa Alƙur'ani. G Fresh ya kalli wannan mutumin ya ce wai fa wannan wai shi ake nufin zai shiga aljanna. Ka kalle shi fa ya dage sai karanta Qur'ani yake, amma ko sisi bai da, kana bashi naira kaza karɓa zai, yana godiya, a talauci yake. Ya ce amma abin da zai baka mamaki, saboda mutanenmu ba su da hankali, wai wanda ya kera motar nan yake da kuɗi yake cikin ni'ima, wai shine za a ce zai shiga wuta. Billahi lazi a gabana ya faɗi wannan magana. Ba kai kasan jahili ne ai wannan, ai ba ka ma buƙatar ma ka bashi shawara, ka bar shi kawai su gamu da Allah, duk yadda Allah ya ga dama ya masa.
Muna godiya da amsa gayyatar mu. Kun tattara mu da Aminu da Kilishi daga Bakinka Show. Za mu ci gaba da kawo muku manyan baki. Muna godiya.